أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na ɗan gatan Allah. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
To akarmakallah, daga farko muna taya ku juyayin shahadan al-Imam al-Askari alaihi wa ala abaihi ala fattahiyyatu wassalam, da kuma dukkanin masu kallon mu gabaki ɗaya. A zaman da ya gabata kuna mana bahasi a cikin musulunci da neman halal. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa a'malakum.
Malam Mustapha, kamar yadda ka ambata, muna ƙoƙari ne mu bayyana ya musulunci ya ta'amuli da gogayya da neman halal, wanda ma damar al'umman musulmi bi shakalin am za su yi aiki da abin da ya zo a musulunci, mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi musallam bi shakalin khas su ya riko da gaske da abin da a'imma alaihi musallam suka koya musu, to hisabi da rayuwa zai canza alhaku wal insafu. Wannan halin da muke ciki, babu shakka babu kokonto za mu samu saukin shi, ko da ba mu ce matsala ga baki ɗaya za ta warware ba, amma kada an za a samu sauƙin al'amurra. Babu shakka babu kokonto abin da yake da alaƙa da tattalin arziki wani abu ne da gwamnati tana da rawa da take takawa. Wannan sawa'un gwamnati ce ta addini ko ba ta addini ba. Amma kuma wannan baya nuna cewa in kila bisa kaddarawa gwamnati ba ta yi nata aiki ba, ba kuma mutum sai ya zauna ba ya ce tunda ita gwamnati ba ta yi aikinta ba, ni ba zan yi nawa ba. Musamman ma abin da malamai, duk mutumin da ya bibiyi zantukan malamai a makarantar mu kuma ya karanta ruwayoyi da suka zo a makarantar mu, zai ga cewa mahanga tattalin arziki da neman shi yana hannun al'umma ne.
Sosan gaske.
A bisa ka'ida ta addini, ita gwamnati ido take sawa da ƙara sauƙaƙe ma al'umma da karɓo ma wanda aka zalunta hakkin shi, da mai so ya yi handama a hana shi ya handama, ta yadda za ka ce su aikin su gyarawa ne da shiryarwa. Amma tattalin arziki da asalin shi za ka ga a addini an bar shi ya zuwa ga hannun mutane. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yana faɗa, in ana so a warware matsalar talauci, ɗaya daga cikin abin da yake haifar da talauci shine ya zama an mai da himma da ƙarfi gurin aikin gwamnati, ta yadda zai zama cewa gwamnati tana da ma'aikata masu yawan gaske.
Sosai.
Wannan zai zama cewa yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da talauci a ƙasa. Kamar yadda a gida ma yana cikin abin da yake haifar da talauci.
Sosai.
Lokacin da ya zama mai gida family ɗin shi kawai kowa jira yake yi ya kawo. Wani a bisa ɗabi'a dole zai zama cewa matsaloli Wannan yasa akwai buƙatar a duba ma'aikatan nan a rage su.
ba sa warwarewa. To
Amma ragewa da za a duba daidai da buƙata. Wannan yasa za ka ga akwai ruwayoyi a makarantar mu da nan gaba zan faɗa. Wannan yasa falalar da Allah yake ba mai nema wanda ba a baitul mali yake ci ba a neman halal ɗin shi ya fi wanda yake ci a baitul mali. So wannan zan zo in yi bayanin shi. Me nake so in bayyana ni a nan? Duba ina so na faɗa, ni ba ni ne mai wannan maudu'i ɗin ba, masu maudu'i na gaba za su zo su Ni me nake so in bayyana shine cewa mutane su ɗauka cewa La aƙalla ko da iyakan shi ne da familin shi, ya canza ma kan shi wada inda yake ciki.
Za su zo su. Na'am. Mhm.
Kuma wani abu ne da zai yi tunda muna rayuwa a cikinmu ko a wajenmu akwai waɗanda sun canza ma kansu wannan wada'i ɗin.
Sosai, sosan gaske.
Kuma duk matsalolin da muke bayanin akwai su a cikin ƙasar nan da ƙasar da muke rayuwa. Mutanen nan su waɗanda suka fita wada'in suna cikin wannan yanayi ɗin, amma a haka kuma suka yunƙura ya zama cewa sun iya fita. So abin da nake so in faɗa da wannan muƙaddimar, ruwayoyin neman halal ɗin in ka gamsu za ka ga kai tsaye manzon Allah da Ahlul Baiti suna fuskantar da su ya zuwa ga mutane. Amma ina yin wannan dajiyar ce kada wala Allah wani ya ce ai gwamnati tana da rawala, ni ma ba ina korewa ba ne.
Na'am.
Me yasa ba zan shiga wannan mawdu'an ba? Saboda ba bahasi na ba ne. Amma shi in ana so mu fita daga yanayin da muke ciki ko mu rage ma kanmu ada aful iman, so muna da buƙatar mu motsa ne kuma mu bari mu ta yi aiki kuma mu bi tsari.
Mhm. Na'am.
Tunda wala Allah wani lokaci ba iya motsi ba ne, mutum zai iya motsawa, amma akwai abubuwan da yake da buƙatar bayan motsi ya haɗa da su.
Na'am.
Tunda ko ya motsa in dai ba ya yi motsi ba ne da ya fi ƙarfin buƙatar shi ba, ta yanda ko ba tsari in ya kashe kuɗi, so zai zama ƙarshe zai zama yana motsin, amma talaucin da ake so ya fita da shi, waɗannan guda 14 da muka lissafa ya fita da su ga baki ɗaya, sai ka tarar da la ba su bai fita ba.
Su ne tsari. Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda akwai sauran ayyukan da yake da buƙatar yayi.
Sosai.
Ɗaya daga ciki yana da buƙatar motsawa. Bayan motsawa na biyu yana da buƙatar hisabi da lissafi, wanda ma'al asafi shadid lissafi da hisabi a rayuwa za ka tarar da malam Bahaushe, in dai mutum yana kan al'adar da malam Bahaushe ya taso, za ka ga shi kullum yau yake kallo, ba baya da hangen nesa a al'adar malam Bahaushe.
Na'am. Na'am.
Ba ina cewa duk Bahaushe ba haka yake ba, la, akwai Hausawa masu yawa, amma za ka ga sun fita daga al'adar malam Bahaushe ne insafi.
Na'am. Sosai. Mhm.
Wasu abubuwa ne ko dai karatu suka yi musu tasiri, ko wasu ƙasashe suka rayu suka yi musu tasiri,
Ko kuma al'umman da suke rayuwa tare da su sosai abokan.
yawa, ko kuma yau da gobe ne kaifin kwakwalwar shi ta haifar mishi cewa ya kamata fa a canza wannan hisabin da lissafin. Almuhimmu abin da nake so in ce ne, maudu'in da zan yi magana a kan shi iya maganar ya musulunci ya ta'amuli da goga neman halal ɗin nan. Amma yanzu in mutum yana fama da talauci, ya za a iya fita shi kaɗai shakhsiyan? A gwamnatance ya ake fita? Wannan bahasi ne daban da wani alaka da shi. Illa kowane lokaci dole ya zama in yi ishara da nuni da cewa yawa musamman wata ruwaya zaka ga tana ɗauke da abubuwa ne fiye da ɗaya.
Eh, sai an ɗan taɓa saboda na'am. Na'am.
A zaman da ya gabata mun haska wannan ruwayar, mun karanta, a sake haska muna. Imam Baqir alaihi salam yake cewa ij'al ad-dunya majlisaini, majlisan fi talabil halal wa majlisan lil akhirah, ولا تزد الثالثة فإنه لا ينفعك، وجعل الكلام كلمتين، كلمة للآخرة وكلمة في التماس الحلال، والثالثة تضرك، وجعل مالك درهمين، درهما تنفقه على إيالك، تنفقه على إيالك، ودرهما لآخرتك، والثالث لا ينفعك.
Na'am. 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 Na'am.
وجعل الدنيا ساعة من ساعتين، ساعة مضت بما فيها فلست قادرا على ردها، وساعة آتية لست على ثقة من إدراكها، والساعة التي أنت فيها ساعة عملك فاجتهد فيها لنفسك واصبر فيها عن معاصي ربك، فإن لم تفعل فقد هلكت.
Na'am. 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 Mhm.
Imam Baqir alaihi salam yake cewa in yi muku hulasa ɗin rayuwar duniya, kamar da gurin zuwanka da gurin zamanka guri biyu, ta yadda duk gurin da aka ganka a zaune to an san cewa ɗaya daga cikin waɗannan guraren guda biyu ne.
Mhm. Mhm.
Na farko ya ce gurin neman halaliyarka,
Na'am.
na biyu gurin neman lahirarka.
Mhm.
Wannan a bayyane yake daidai da ruwayoyin da muka faɗa. Dama manzon Allah ya faɗa neman halal shine mafificiyar ibada.
Na'am.
So wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama shi za a fara kawo. Akwai buƙatar duk sauran ayyukan ibadu a tattara su guri ɗaya, a ɗora su a ma'auni ɗaya, sannan a ɗauko neman halal shi kaɗai a ɗora shi a ma'auni ɗaya.
Shi ma a sa shi a guri ɗaya sosai.
Saboda sauran suna kammaluwa ne in wannan ya assasu, shine ƙashin bayan bautar Allah.
Na'am. Na'am.
Shine ƙashin bayar bautar Allah, alhaqqu wal insafu. Shine gurin aza bauta Allah in ana so a aza shi na asasi ya dore, to neman halal ne na asasi. Saboda haka Imam yake cewa duk gurin da aka ganka ya kamata ko dai a tarar da kai lahira kake nema a gurin, ko kuma ya zama neman halal ɗinka ne, wanda shi neman halal ɗin neman duniya ne kuma neman menene lahira ne, kuma shine abin da zai sa ka samu rabbana fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wato tubali na asasi. Ba ina cewa shi kaɗai ba, la, shine tubali na asasi.
Sosan gaske.
In ya inganta ya tafi daidai, to zaka ga sauran abubuwa ɗin suna tafiya daidai.
Su ma sosan gaske.
Imam yake cewa kada ka nemi majalisi na uku. Me yasa? Saboda ba za ka amfana da shi ba. Ba yana cewa a wannan ruwayar, ba yana cewa lalle ilalla majalisin dole ya zama saɓon Allah ba ne. La, amma bai da wani fa'ida a gurinka. In dai ba lahira za ka nema a majalisin ba, to ko da ka kiyaye ba ka saba ma Allah a ciki ba, to akwai buƙatar ka yi hisabi wace fa'ida ka samu.
Sosan gaske.
Imam yana so ya ce ne shi mabiyi makaranta Ahlul Baiti ko a guri aka gan shi zaune yana da buƙatar ya gano ko dai yana samun wata fa'ida da za ta koma zuwa ga neman halal ɗin shi, ko yana za ta koma zuwa ga lahira.
Ko kuma wata fa'ida da lahiran shi
Babu, yana nuna cewa ɓata lokacin shi yake yi.
sosai.
Dan Allah dan Annabi, Imam ne zai zo ya ce ma saboda kana mabiyi makaranta Ahlul Baiti ka yi haƙuri ka nemi guri ka zauna?
Kalla.
Mutumin da har a gurin zama ya gaya ma in dai ba amfanin shi zai dawo akwai neman halal a ciki ba, za ka samu wani abu a ciki ba na halaliya, ko kuma ba za ka samu lada a gurin ba, to ka tabbata ba ka yi hasarar wannan gurin da ka zauna.
Na'am.
Ba wani amfanin da ka samu, kai ba wani abu ka samu ba da zai taimaka ma a rayuwarka ta yau da kullum. Sannan ba lada Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ma, to me kake yi a cikin gurin?
To.
Me kake yi? Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu ruwayan nan in muka na faɗa a jiya da duk cikar mabiya makaranta Ahlul Baiti iya wannan ruwayan mu yi gini a kanta, wallahi da yanzu wani lissafi ake a rayuwar mu ba wannan wanda muke ciki ba.
Tabbas.
Yace waje alal kalama, magana ita ma ka maida ta kawai in dai zaka kaga wannan guri, duk gurin da aka ganka ɗayan biyu ɗin nan ne.
Na'am.
Yace shi ma zance ka maida shi duk wata kalma da zaka yi amfani da ita kalma biyu ce, ko dai kalma ce da kake neman lahira, ko kalma ce da halal zai shigo a ciki. Ya ce wa salisatu tadurruka, ba kawai ba za ta amfane ka ba, ya ce ta uku cutar da kai za ta yi. A nan bai mai da shi irin mazauni ba, shi kawai ya ce ba zai amfane ka ba ne.
Na'am.
Amma a magana yake cewa la wallahi ka zai ba wai kawai ka yi hasara ba ne, ka cutu ne, cutarwa take yi.
Nan cutarwa take yi sosai.
So ya kamata in an ganka kana magana, ko dai ya zama lada za a rubuta ma, ko kuma magana kake halaliyar ka za ta shigo. Yanzu ka samu halaliyar nan, ya za a kashe ta? Wanda ma al'asafi shadid zaka ga ina faɗa, zaka ga wani lokaci wanda ya rayu a guraren mu in ya zo guraren waɗanda iyaye da kakanni mabiya makarantar ne ta yadda ta zama musu al'ada, wani lokaci sai ya rinka ganin laifinsu.
Sosai.
Saboda mu muna da wani abu da muka ɗauka shine addinin musulunci.
Su kuma akwai abun da
Shi kuma wanda in ka kwatanta shi da abin da Ahlul Baiti suke faɗa ya yi hannun riga da shi ne.
sosan gaske.
Wannan koda a mazhabar, tunda mu ba mu ne mafi yawa a guraren mu ba, koda a wannan mazhaba din shi shine addini, alhaqu wal insafu mu a makarantar mu ba fa shine addini ba.
Na'am.
Imam yake cewa yanzu dukiyar nan da ka samu ta hanyar alal, tunda babu shakka babu kokonto yana da wahala ka mai da mazauninka guda biyu ɗin nan, ka mai da zantukan ka iya guda biyu ɗin nan ne, wai a ce ka wayi gari wai baka samu ba. Baya da sauƙi Malam Mustapha, baya da sauƙi, ba'id ne jiddan a ce wai ka haka kake rayuwa baka samu ba.
Bai da sauƙi. Sa'ab jiddan.
Yanzu ka samu, Imam yake cewa duk abin da ka mallaka duniyan ka mai da shi dirhami guda biyu ne. Na farko ka yi infakin shi, ka ciyar da shi ga iyalanka. Na biyu sannan ka yi maganar lahira da shi.
Na'am.
Wannan yana nuna dukiyar biyu, rabi ta wane ne? Ta iyalinka ne. Rabi shi kuma nawa? Addinin Allah ka hidima.
Na'am.
Me fa'idar shi? Yana da fa'idoji da yawa. Na farko, da kowa zai yi haka, da matsalolin al'umma gabaki ɗaya za ta warware.
Su za su warware sosai.
Saboda duk wani da kaga ya zama ba mutumin kirki ba, daga ina ya samu asali? Dole daga gidan wani ya fito.
Sosai.
In ya zama rabin abin da yake samu gidan yake kashewa, me yasa zai buƙaci na ba wani ba?
Sai dai wanda dama shi ɗabi'ar shi ce, shi da kanshi ne, wannan ana samun shi baya so ya yi ne.
Sosai ana samun shi.
Wannan kaga wannan da gangan ne, shi kuma musulunci yana da irin yanda wannan zai yi mu'amala da shi.
Na'am.
Amma yanzu da sunan lalura, da sunan uzuri, da sunan tsotsayi, da sunan kaddara, bai taso ba malam.
Wanda kuma kun ga mu akan waɗannan kalmomi mafi yawanci muke sosai.
Da haka a kansu muka makale, da akan waɗannan muka makale, tsotsayi, kaddara, ila akiril qa'ima.
Ana yin abu a ce ƙaddara ce. Mhm, mhm.
Wannan ɗaya daga cikin zai samar da salihal al'umma, zai samar da menene, zai rage masu fasadi. Na uku kuma zai ƙara taimakawa gurin samar da masu kyakkyawar rayuwa a duniya.
Na'am.
Tunda duk mutumin da ya zo, tunda ya zo gidansu an rage mishi ayyuka, ba za ka taɓa haɗa shi ba da wanda yanzu shi ne zai je ya gina tashi da kanshi da kanshi.
Mhm. Asala.
Baya da sauƙi.
Sosai.
Ma damar rage mai aiki aka yi kuma ragewa irin yadda musulunci yake so. So ba zai taɓa yiwuwa ba ya taso wai ka haɗa shi da wanda yanzu zai fara fafutuka ɗin.
Yanzu shi zai fara da kanshi sosai.
Kuma wannan wani abu ne a waƙi'i muna kallo. Musamman la aƙalla na buga misali a guraren da kaga unguwanmu a tsarin ta na da unguwa ce da zaka ce ko dai 'yan kasuwa ko kuma menene 'yan boko.
Na'am.
'Yan kasuwan nan duk wanda ya yi hisabi da lissafi ƙarshe in ya tafi da 'yan bokon suka tafi, mafi yawa za ka ga su wane ne rayuwarsu ta yi kyau?
Mhm.
'Yan kasuwan ne.
'Yan kasuwa ne sosan gaske.
Me yasa? Saboda tsari abin da suke da shi da suka mallaka wani abu ne da za su iya tsarawa su bar ma 'ya'yansu.
Su bar musu sosai.
Shi kuma wannan in dai iya a karɓo ne a cinye a wata, ba na ba sata yayi ba, za ka ga fil a amil agalab in ya tafi sai dai ya bar su da karatun boko din, yana da nashi fa'idoji da nashi amfani.
To za ka iske da ya sosai. Mhm.
Amma dai da sunan yanzu ya rage musu wani aiki a rayuwa menene, za ka ga fil a amil agalab, ina buga ba ina cewa wai kowa da kowa ba, ina buga misali a unguwanmu ne, wannan istiqra'i muka yi ne, kuma waɗanda suka san ni su kalli unguwar su gani.
Ne so. Eh, sosan gaske.
Wanda ya bari za ka ga mafi yawa in an tashi ko rigingimun da ake a cikin gida, za ka ga waɗannan sun tsira daga waɗannan rigingimu din misali.
Mm. Ba sa da ma lokacin wannan.
Yawwa, ba su da shi mana, saboda wani abu ne da an rage musu hanya, ba suna tunanin yanzu daga ina za su fara ba.
Mhm, mhm.
Amma waɗancan tun da boko ne, bokon kuma musamman ma yanzu da al'amura suka ƙara lalacewa, ba dole ka gama ka samu aiki ba, shi kan shi mi zai yi wata sabuwar lalura ce. Saɓanin waɗancan ba za ka ga suna hisabin wai me za mu yi ba, za su ma je su yi bokon su aje shi malam su tafi zuwa neman kuɗin su.
Sosan gaske. Sosai.
Almuhimmu shi musulunci da yake cewa mai gida in ya samu dukiyar shi ya ɗauka dirhami guda biyu ne, ɗaya nawa ne na familin shi ne.
Mhm.
Saboda kafin a yi mai hisabin makwabta, dangi, yan uwa, ila akhiral qa'ima, suwa Allah zai fara yi mai hisabi? Waɗannan dai yaran nashi.
Iyalin shi. Na'am.
Wannan yasa na faɗa tun a muƙaddiman mu a zaman makin da suka gabata, wannan yasa musulunci ya ce kula da wannan wajibai ne.
Na'am.
Amma dangi da yan uwa, abokani, makwabta da sauransu, wannan duk mustahabi ne.
Mhm.
So ba wani mai hankalin da zai ce ko ga wajibi ya tafi zuwa menene mustahabi.
Na musahabi sosai.
Wanda ma al'asafi shadid yana ɗaya daga cikin matsalan mu da na faɗa, da wani lokaci za a ɗauko ma za a kai ka muƙamin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Wanda wannan yana cikin abubuwan da shi ma yana da buƙatar mu yi tafkikin su fa.
Na'am.
Akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke yi, ba ana cewa fa wanda bai kai matsayinsu na kusanci da Allah ba wai dole sai ya zama irin su ba fa.
Na'am.
Wa illa wanda yake faɗar wannan Imam Baqir alaihi salam ne.
Mhm.
Ya san Imam Ali ya ɗauka ya yi sadaka da duk abin da aka mallaka ma wanda za a ci a cikin gida.
Sosai.
Ba bai sani ba, bai san hal ba Imam Baqir bai san da hal'ata ba ne, ya san da hal'ata.
Na'am.
Ya san asiru da fakiru da miskini sun zo Imam Ali ya kwashe, amma a haka yake gaya ma mabiyan shi la kuna ku kumai da su dirhamai.
Ga yanda ya kamata. Sosai.
Muƙami da kusancin Ali shi yasa Imam Ali ya faɗa na nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Wala shakura.
Mu kowa yake aiki baya son jaza'i baya son shukura.
Mm. A'a, ɗan kaɗan ne wallahi malam.
Yanzu kai zaka zo ka faɗa laukushi faliyal gitsa'u ma zatta yaqinan, ka ma taɓa ganin yaqinin ne bale ka ce ko an yi ma mukashafa ba za ka ƙara ba. So akwai abubuwan da martaba ce, matsayin mutum ne na kusanci da Allah fa.
Sosai.
Baka da kusancin shi abin gane da malam Bahaushe ya faɗa, baki da gashin wance ba za ki kitson wance ba fa.
Sosai.
So ana da buƙatar a yi tabkiki, wannan ya sa mizani da ma'auni kamar yadda Ayatollah Bahajat yake faɗa. Wani yake cewa ya gaya mai sairu da suluku, ya ce sairu da suluku kawai je ka ɗauki risala amaliya da mafatihul jinan.
Na'am.
Me yasa risala amaliya za ta gaya ma wajibi ne da haƙoƙi?
Mafatihul Jinan zai gaya ma mustahabbai ne ka je ka tafi. In ka riƙe mafatihu ka aje risala amaliya ba za ka kai ko ina ba.
Sosai.
In ka aje mafatihu ka riƙe risala amaliya shi ma ba za ka kai wannan sairo da sulukun da ake so ka kai ba.
Gurin da su
So kana da buƙatar ka haɗa su. So shi ƙa'ida ta asashi Imam Bakir yake cewa biyu za ka raba su.
sosai. Na'am.
Saboda kula da wannan wajibi ne. Duk wani aiki da za ka yi in ka cire wannan ya shiga hisabin mustahabbai.
Na'am.
In ma zai zo na wajibi shi hisabin su menene daban ne. Akwai gurin da kila a ce aikin hajji, musulunci dama ai ya ba da ka'ida a nan, kana zama mustaɗi'i za ka yi.
Na'am. Sosai.
Shi ma a makarantar mu ba kawai kana zama mustaɗi'in da ba la'akari da iyalinka ba a ce ka kwashe komai da komai, yanda wani ba'alin mutanen mu yake wai shi yasa ana ganin rayuwarka ta fara kyau wai sai su zunka ce ma wai aikin ajiya ya waje ba a kanka.
Irin yadda mutane
Shi an gaya ma kawai haka ne kawai shikenan ya kwashe komai da komai ya tafi, in ya dawo ya zai rayu?
sheta aikin hajji in ya dawo ya komo gida ya yi zaune. Mhm, mhm.
Dan Allah dan Annabi akwai wani addini da zai ce kai irin wannan?
Babu.
So wannan ya samu komai aikin hajji din yana da ka'idoji fa. Ba haka kawai ba ne za a ce ma mutum ya kwashe komai da komai bai ya tafi kawai in ya dawo shikenan.
Sosai.
Lala, yana da nashi ka'ida. Wannan ba fiqihu nake ba, wannan malamin da yake fiqihu ba a san shi a muhallin shi, kuma yayi bayani miraran wa tikraran.
Na'am.
Limi nake so in ƙarfafa shi cewa ka'ida ta asasi ba ana cewa kar a yi taimako ba ne, tunda wala Allah wani zai ce wannan abin da ka lala. Amma shi taimako irin wani lokaci na mutanen mu a musulunci ba fa sunan shi taimako ba fa.
Mhm.
Bari in zan yi tatata in yi saraha Malam Mustapha, yawa shine kaga wani lokaci duk taimakon da zai zama cewa zai janyo ku canza guri da shi ba fa sunan shi taimako ba.
Eh, a yi sakkwatanci. Mhm. Na'am.
Me canza guri? Shi yanzu yana buƙata ka bashi, kai kuma ka koma kai ne mabukaci.
Na'am. Na'am.
Wannan me aka yi? Yanda musulunci baya so ya wanzu mabukaci, kai ma ba zai ce ma ka canza guri ba, shi ya dawo ba mabukaci ba, kai kuma ka mai da kanka mabukaci.
Ke, ke, na'am.
Imam Ali alaihi salam da ya kyautar da ya yi, me suka yi ne? Haƙuri suka yi. Ba kuma kamar yadda miskini da asiri da yatimi suka zo ya ba su ba, shi ma ya je ya kwankwasa gidan wani a bashi ba.
Na'am.
Wa illa in ya zama cewa ya ba su, shi ma ya je ya kwankwasa ma wani ya bashi, me aka yi? Ba abin da aka yi.
Ba a yi ba.
Shi ya ɗauke wani musulmi daga mai neman taimako ya mai da kanshi mai neman taimako. Musulunci asasan yana so ya zama ba mai neman taimakon ne. Mai neman taimakon nan ba yana cewa wannan in Ali ba ne ba matsala, amma in Amru ne akwai matsala ba.
Sosai.
Lala, asasan ba buƙatar shi. So shi yanzu ka ɗauke ka ƙi sauke wajibi a ce taimako kake, wannan ba sunan shi taimako ba.
Mhm.
Allahumma illa sai in za ka yi amma da sharaɗi kar ku canza muhalli.
Na'am.
Kana da wannan imanin da a zuciyarka ba ka yi da na sani ba.
Sosai.
Amma in ka san in ka zo ka ce wallahi da na sani ma da ban bashi ba, wannan yana nuna me ka yi to? Me ka yi? Tun farko kar ka bashi mana.
Kar a ba da sosai.
Tunda yanda wajibi ne ka kula da kanka.
Mhm.
Iya wannan in kai ka sauke nauyinka, Allah ba zai je ya kama ka ba. Ka taimaka wannan ana maganar kana da zarafi da damar da za ka iya taimakawa, ba wai kai ka ɗauke naka ba wanda za ka sauke takalifinka ba, ka ba wani shi ya je ya sauke nashi ba.
Na'am. Na'am.
Ba wani mai hankali da zai yi wannan. Kai kuma yanzu ka dawo kai ne baka sauke wajibinka ba. Wannan shi yasa na faɗa yanzu malamin addini ya zo ya zauna yana karantar da mata da 'ya'yan mutane, amma shi nashi ba zai iya nemo musu abinci ba.
Mhm.
Addini ya ce ya aje karantar wannan ya tafi zuwa neman abinci. Me yasa? Saboda wajibi ne ya nemo musu abinci. Amma ya karantar da mata wani da ɗan wani ba wajibi ba ne akan shi.
Abinci sosai.
Wajibi irin neman abinci ba.
Wa
Ko da ya wajaba akan shi da sharaɗin mata da mijin wannan matar da mahaifin waɗannan yaran su masu taka tasu rawa. Saboda kuwa an fi sakon wa ahalikun akan shi yake ba akan malam ba.
sosan gaske. Alaikum nara. Sosai.
To yanzu sai ga naka baka yi ba, kai ka je ka ce wa ka je neman lahira. Imam yake cewa abin da ka mallaka dirhami ka mai da su guda biyu.
Na'am.
Da wanne Imam ya fara? Ya ce tunfiquhu ala iyalika. Da iyalin ya fara.
Sosai.
Saboda baka sauke nauyinka a cikin gida ba kuma ka je ka ce kana neman lahira. Wannan wani irin neman lahira ne?
Na'am.
Da kuɗin baka sauke nauyinka ba, wannan babu kaga bahasin shi daban.
Amma akwai su ka ƙi sauke nauyi.
Amma akwai su ka ƙi sauke nauyinka ka je ka kai su wani guri ka ce Allah kake wa aiki.
Na'am.
Allah zai ce me yasa baka zo ka fara sauke wajibin da na ɗora ma ba?
Sosan gaske. To nan zai zamanto abin zargi sosai.
Bal ma ba wai ka daina maganin mustahabi ko wajibai biyu suka yi karo, Je ka duba ka gani, in aka ce aikin hajji da ci da iyali su yi karo, ba na tsammani akwai wani malamin da zai ce ka kwashe kuɗinka ka tafi zuwa aikin hajji.
To aikin hajji faɗuwa yake yi sosai.
Faɗuwa yake yi, Mustapha, faɗuwa yake yi. Sannan Imam yake cewa bahasi akhlaqi, cewa sa'o'inka su ma ka mai da su guda biyu.
Na'am.
Akwai wacce ta wuce ba za ka iya dawowa da ita ba.
Na'am.
Akwai wadda za ta zo nan gaba ba wanda ya sani za ka ganta ko ba za ka ganta ba.
Na'am.
Akwai wacce kake ciki, wannan da kake ciki ka yi iya ƙoƙarin ka ya zama dama ce aka baka kai aikin alkhairi.
Sosai, ka ribace ta sosai.
Ka ribace ta, ka guji saɓon Allah, ka je neman halal ɗinka, ka nemi lahirarka a ciki, ka yi haƙuri a kan saɓon Allah.
Na'am.
Yana da buƙatar ka jure, wani abu ne da jarabawa aka ce za a yi ma gidan nan. Saboda haka za ka ga ɗabi'a ɗan adam tana son saɓo.
Sosai.
Wannan yasa ake ce mai ya haƙuri kar ya yi, saboda wannan ne zai ba da jarabawa. Kamar aji ne, ɗabi'an mutum baya so ya bi dare ya ta karatu a gama ya je nan ya je nan a yi ta. Wanda suka yi karatu sun san me nake faɗa.
Na'am.
Amma kuma in ya jure ya haƙuri a ƙarshe shine zai ga menene sakamako mai kyau na jarabawa in ya rubuta.
Mai kyawu sosai sosai.
Wanda ya biye ma ɗabi'ar da Allah ƙyale su ya kwancin shi ya huta, wannan ƙarshe zai ga menene? Ba zai ga mai kyau ba. Imam yake cewa in ka yi haka zai zama cewa ka more ma rayuwa, in baka yi ba fa yana nuna kana cikin matsala.
Tabbas.
So wannan wani abu ne da insafi muna da buƙatar mu duba. Wannan duk me yasa na kawo shi, cewa shine ƙarfafawa. Na faɗa masu nema su ƙara dagewa, mai sako-sako ya aje wasa a ciki, wanda bai nema ya tashi ya nema, in dai da gaske yana riko da ahlul baita alaihi salam.
Na'am. Yayi da gaske sosai. Alaihimus.
Zan faɗa kuma zan faɗa nata, ma damar zaka kalli ruwayoyi kuma a siyasar duniya wallahi mabi makaranta ahlul baiti yana da buƙatar ya zama ɗaya ne, ko dai malam ne ko mai kuɗi ne.
Ko kuma kuɗi ne.
Malam ɗin nan ba ina cewa wai malamin addini ba, lala, malam da dukkan ma'anar shi, ko dai ya zama ƙwararre ne a likitanci, a kasuwanci, a lissafi, ko a menene, ta yadda dai a wata sura za a ce wannan mai ilimi ne. Ba ina magana ya zama malamin addini ba, la, ilimi da dukkan ma'anar shi a wannan duniya ɗin. Ko dai ya zama shi ne, ko ya zama wani shahararren menene mai kuɗi ne. In dai da gaske za mu yi aiki da zantukansu akan neman ilimi da akan neman halal, to mun gaza in ba mu zama ɗaya daga cikin wannan ba. Ɗan gata a gurinsu wanda ya yi abin da suke so yadda ya kyauta da dacewa ya haɗe guda biyu.
Sosai.
Kuma in muka yi haka shine za mu zo mu ce ma mutane in kun riƙe ahlul baiti to kun riƙe daidai.
Baita alaihimus.
Me yasa? Saboda ba zai yi mu yi haka ba a zo ana magana ilimi ba mu a ciki.
Sosai.
Ba zai yi mu yi haka ba a zo ana magana tattalin arziki ba mu a ciki. Kuma a duniyan nan abu nawa ne ƙarfin? Dama uku ne.
Na'am.
Wannan yana nuna biyu suna hannunmu.
Na'am.
Wannan in gwamnati tana hannunmu dama ƙarfi dole kuma shi ba mu fi kowa ƙarfi Malam Mustapha.
Sosan gaskiya.
So amma a matsayinmu na al'umma ba wanda gwamnati take cikin su ba, lokacin da aka ce ilimi ba zai yi ba a kowane fanni a ƙasa sai da ku a ciki.
Na'am.
Neman kasuwanci ba zai yi ba a ƙasa sai da ku.
Sai da ku sosai.
Wannan yana nuna ƙasa tana menene?
Tana hannunku kuke juya ta.
Kuma lokacin da kuka ce hanyar mu ita ce daidai, mutane ba kwa ma buƙatar yi musu wa'azi insafi.
A aikace za su gane.
A aikace za su rinka cewa lan kuna so ku fita matsala ku je gurin su wane. Haka muke.
Insha kalla. Allah ta'ala ya tausaya mana. Insha Allah malam za mu je hutu.
To malam insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora mana bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, wannan ruwayan da kuka karanta mana, da gaske da za mu yi aiki da ita da mun tsallake boda sosai.
Sosai mana. Kuma kaga rayuwar mu ta duniya da lahira duka za ta yi kyau.
Na'am. Za ta yi kyawu sosan gaske.
Kuma mun faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu lahira mai kyau ba ba da duniya mai kyau ba.
Baka samu duniya mai kyau ba sosai.
Illa mun yi bayanin me ake nufi da duniya mai kyau. Duniya mai kyau ɗaya daga cikin tubalinta na asasi ya zama cewa in dai kana da iyali to ka ɗauki nauyin su yanda Allah yake so. In ba haka ba zai yi ma hisabi.
Na'am.
In kuma mutum baya da su ya ɗauki nauyin kanshi yanda Allah yake so.
Na'am.
Ba an bar mutum ba ne ko da kanshi ne ko in bai ɗauki nauyin shi yanda Allah yake so ba sai an yi mai hisabi. Shi yasa shi ma Allah fara da ku anfusakum, sannan ya zo magana ahali.
Tabbas. Na'am.
So wannan kuma mun yi ishara da nuni shi neman halal ɗin yana da duk mutumin da ya karanta ruwayoyi a makarantar mu ko da yana da hanyoyin neman halaliyar To za ka ga bai wadata da iya wannan ba, ma damar ba shi yake ba sharawa ba, ba shi yake zuwa da kanshi ba.
Na'am. Sosai. Da kanshi ba sai yayi sai kaga yana wani ɗan abu.
Wannan sai in wata maslaha a hannu ta zo ta hana ya fita, tunda wani lokaci za ta iya hukunta haka.
Sosan gaske.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam lokacin da mas'uliyar tafiyar da gwamnati ba ta hannun shi ko kuma yanayi bai ba shi ba, ya akwai halal ɗin, tunda akwai hannun jari masu zuwa su kawo. Amma kuma mun karanta ruwaya a jiya, tsakiyar rana yake tafiya.
Sosai.
Ya faɗa me yasa? Saboda Allah ya lissafa ni a cikin masu neman halal.
Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam mun faɗa shi ma sammako yake yi saboda Allah ya lissafa shi a neman halal.
Sosai.
Imam Sajjad alaihi salam mun faɗa ya ce shi yanzu ma sadaka yake bayarwa ne, Allah ya bashi sadaka shi ma ya ba da sadaka saboda ya samu lada.
Sosai.
Wannan me yasa? Saboda neman halaliyar yana da baiwa waki da har ta kai yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya yi ma mala'iku, amsar da ya ba mala'iku na fa'idar ya halicci ɗan adam.
Sosai.
Manzon Allah yana cewa waɗannan hadisan ku haska muna, yake cewa man sa'a ala iyalihi fi talabil halali fa huwa fi sabilillah.
Na'am.
Inna wa qala sallallahu alaihi wa alihi inna talaba kasbil halali faridatun ba'da farida.
Na'am.
Wa qala sallallahu alaihi wa alihi man akala al halala qama ala ra'sihi malakun yastaghfiru lahu hatta yafruga min aklihi.
Na'am.
Manzon Allah yana cewa wanda yi ƙoƙari ya nemo ma iyalin shi abin da zai ba su na halaliya, ya tabbata yana a tafarkin Allah ne.
Na'am.
Ya ci gaba da cewa wanda ya nemi halali, ya ce haƙiƙa neman halali farilla ce bayan menene farilla. Ya ce in ka gama samun halal ɗin ka zauna za ka ci, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mala'ikan da zai tsaya a kanka yana neman ma gafara har sai ka gama canya halaliyar da ka samu.
Na'am. Ya Allah.
Wannan za ka gane meye sirrin a'imma su ma su fita da kansu.
Na'am.
Mun faɗa tunda mafi yawa mu a gurarenmu masu fakewa da ba za su nemo ba, ko dai su fake da bauta Allah yake, ka kai Imam Sajjad ne ko Imam Ali alaihi salam, ko ya fake da addini yake wa hidima, wace hidima karwa addini ta kai ta Imam Ali alaihi salam, ko ya fake da malami ne, ka kai Imam Sadiq ne?
Wane mutum? Wane mutum? Kalla.
Sai da aka wayi gari a Madinan manzon Allah, a masallacin manzon Allah, mutum nawa suke cewa qala Sadiq? Amma haka yake tafiya ya nemo.
Bal ma sai da sosai.
Kai me yasa ba za ka nemo ba? Kai wa yake cewa kala ka ce ka faɗa? Amma an ce ka faɗa, mi ka faɗa ɗin ne da gaske daidan ne ma naka ɗin ma daidai ne, bare ma kana faɗa wani abu da yake naka daidai a musuluncin nan, kana faɗar wani abu da yake naka daidai ne.
Naka ne. Babu.
Na magabatan ne kake sharhi da ƙarin bayani.
Na'am.
Wa illa mi kake da shi ne?
Wala shay.
Amma shi da ake faɗa ya faɗa, kuma yana da shi, an nemo na halaliyar, tunda akwai kasuwancin da waɗanda suke mai kasuwanci, amma saboda Allah ya lissafa shi a mai nema ya fita. Kai me yasa ba za ka fita ba? Wannan kaga wani abu ne da mai musulunci yake so ya ce muna, ma damar za mu yi musuluncin nan na Allah da Annabi, a ce musulmi yana talaka, alhaku wal insafu akwai buƙata a bincika ya aka yi zama talaka.
Na'am.
Duk wannan falalar da manzon Allah ya bayani bai isa ya sa mutum ya motsa ba. Me yake so a yi mai wanda zai motsa ne?
Gaskiyar lamari.
Yanzu tara iyali, hadisi nawa aka karanta muna da hadisan a tara iyali, musamman wanda mutanen mu suke ta maimaitawa zan alfahari da ku, guda nawa ne hadisan? Duka guda nawa ne? Hanyoyin su guda nawa ne? Ba ka lissafa su da hannun yatsa ba.
Sosai ana lisa.
Ba mu tara iyalin nan ba, ba muna ji a jikinmu ba, amma kuma mun daina. Me yasa waɗannan hadisan ba za mu yi aiki da su ba?
Ana. Wanda kuma su waɗannan su za su ba da mafita sosai.
Su za su ba mu mafita. Kaga yawa ɗin, yaushe yawan zai ba da fa'ida? Malam Bahaushe ma ya faɗa, da yuyuyu gara menene ɗaya kwakwara mai kyau.
Sosan gaske.
Kuma wannan hukuncin hankali ne. Da ka tara 'ya'ya masu yawa ba nagari ko ƙwaya ɗaya a ciki, gara ɗa nagari bawon Allah ƙwaya ɗaya da waɗannan 10 ɗin da ba su da wani fa'ida malam. Amma ba mu tara ba. In kai magana mutane za su ga cewa za ka taɓa riwaya. Waɗannan ruwayoyin babu su.
Su kuma waɗannan ruwayoyin fa.
Me yasa su ba za mu yi aiki da su ba?
Tabbas haka ne.
Ƙarin aure Malam Mustapha, Ba muna ƙara ƙarawa ba, ba a shan wahala in an ƙara ɗin. Amma mutane me suka fake ne zai ba za su yi mustahabi ne maulana. Me yasa waɗannan ruwayoyin na wajibi ba za mu yi aiki da su ba, Malam Mustapha? Wallahi muna ƙarawa, Malam Mustapha, kuma ba na wahala ba.
Gaskiya ana ji ga mafi yawanci waɗanda suka ƙara suna ji ga jikinsu.
Akwai masu wahala da yawa, wahala suke sha, Malam Mustapha. Mafi yawa suna ji a jikinsu. Kaga mafi yawa suna, amma ba muna ƙara ba.
Ko dai tattalin arzikinsu ya yi ƙasa ko kuma ya ƙi gurgusawa ko kuma kullum shi dama ganganci ya yi.
Kaga so akwai wanda dama ai bai samu ba. Shi wanda ma dama yana da shi yayi, kaga wannan za a ce a hisabi na hankali ya dace yayi, tunda dama yana da shi kuma zai iya sauke wajibin shi.
Eh, dama shi ganganci. Sosai. Sosai. Kaga zai iya taimaka ma hatta wannan usra.
Kaga dama shi ake nufi mustahabi a gurin shi, har da wanda ba mustahabi ba ne a gurin shi yana yi.
Na'am. Na'am. Akwai wanda har makaruhi ne shi wajen shi yayi.
Wallahi wani zai ma iya zama haramun, Malam Mustafa, insafi, saboda in ya zama zai janyo mishi sanadiyar ya ki sauke wajiban da Allah ya dora mai, kaga addini ai ba zai ce je wannan aikin ba.
Na'am. Na'am. Sosai gaske.
So me nake so in faɗa, amma duk ba muna yi ba.
Na'am.
Ba waɗannan ruwayoyin ne.
Mhm.
Wannan ruwayoyin in ma muka yi aiki da su, duk abubuwan nan da na faɗa da tare iyalin da ƙarin auren duk ba za su biyo a baya ba.
Inda duk aka nema aka tara duk sai a zo a yi a tsanake.
Aka tara duk za su biyo kuma cikin tsanaki.
Wallahi malam.
Ko da kuka ce mutum 'ya'yan shi sun kai guda 1000.
Bai da matsala.
Na bai da matsala, saboda zai iya mu'amala da su daidai gwargwado yadda addini ya faɗa, ya sauke nauyin da ya hau kan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa talabul halali faridatun ala kulli muslimin wa muslima.
Allahumma salli ala Muhammadin.
Farida ce akan kowane musulmi da musulmi. Ƙarshen tika tika ce mustahabi ne mai ƙarfi, la mushkila. Mustahabi nawa kai a duniyar nan da ba su kai ƙarfin wannan ba?
Mm. Sosai.
Muka makale a kansu, muka yi ta rigima a kansu. Me yasa shi wannan ba za mu yi rigima a kan shi ba?
Mm.
Balantana ma shi wannan duk mutumin da yanzu yake ya fi ƙarfin rayuwar shi, mun faɗa. Sallar shi wallahi ta fi kyau, azumin shi, hajji dama baka da ko sisi ba za ka ce za ka je hajji ba, zakka dama baka cikin hisabinta, ko musi babu kai a ciki.
Sosai. Ba ka tafiya. Mhm.
Akwai ayyukan lada da yawa da babu kai, duk yanda kake kishi. Shi yasa zaka ga malami yana bakin ciki ga makaranta ta lalace an ki kulawa da ita, amma bayan da zai yi sai dai zo ya ta wa'azi yana ta jawo ayoyin alqur'ani ayi infaki ila akilal qa'ima.
Amma ba yanda za shi. Mm.
Da yana da shi zai na da buƙatar ya ja kawai gobe a zuwa ga makaranta ta canza malam. Amma me yasa ke da buƙatar ya jawo ayoyin infakin? Wannan tsakanin baka guda biyu. Yanzu kaga a makarantar mu gurin da maraji'u suke zuwa suke suna jan ayoyin faki.
No.
Akwai wani marja'i da zai zo yana karanta mutane ayoyi wai ayi infaki.
Ai aka raukala. A'a malam. Ai sai ɗaya ku zo ku iske sosan gaske.
Kawai sai dai ko ga gini ya tashi, makaranta tashi, an fara aiki. In za ka taimaka ka zo ka taimaka.
Ko a ce muku koma ɓarayi kaza nan ɓangaren gyara shi za a yi.
Amma ba yawa ka gani. Amma zai zo yana karanta mutane ayoyin baki ba
Saboda akwai abin da za a yi ne.
abin da zai yi aikin yana hannun shi, Malam Mustapha. Ni wannan wallahi mu tsaya da gaske yana dariya kuma ranar shahada ce, amma mu kalli rayuwar mu.
Wallahi abubuwan akar makalla mu wajen mu Allah dai ya kyauta.
Kaga
Mu muke cewa muna riƙo da makarantar Ahlul Bait, amma waɗansu abubuwa ba ma daɗin a yi magana a kansu, ba a magana.
la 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 wallahi malam, kuma ahlul baitin ba haka suka koya mana ba.
Kuma hakikanin gaskiya mu ne raunin daga gare mu ne.
Da ba haka suka koya mana ba. Daga gare mu ne mana, daga gare mu ne.
Mu ne muka ƙili tsarawa kuma a kula da tsarin.
Yawwa ka gani.
In dama mushkila biyu ne za a iya
Kaga ƙarshe wani ya ce bai sani ba, wannan shi ma kuskure ne. Kana ta faɗa inni tarikun fikum sakalai ne, ka yadda zaka ba da rayuwarka, amma mi ahlul baitin suka faɗa baka sani ba.
ba hujja ba ne.
Wannan kuskure ne, kuskure ne.
Kaga na babba.
Kana da buƙatar ka sani mana. So wannan musamman ma wannan in ka yi kafin wani ya more ma wannan, kai ne za ka fara morewa.
Kai ne na farko sosai.
Yanzu misali da nake cewa a motsa, yanzu wani in ya motsa Judi in yana da wani abu shine gobe kiyama Allah zai ce eh Judi ya sauke nauyin shi, ya gaya musu Allah ya ce a motsa.
Ka ƙara mai caji.
Yawwa ka gani. Wa illa a ce wata fa'ida ta dawo gare ni, ba wani fa'ida zan samu ba, amma ni in na motsa da kaina fa.
Wala shai sosai.
Kaga so wannan kaga shi wani abu ne da wannan gyara kayanka ne. Muna da yawwa yana da buƙatar mu motsa alhaq wal insaf.
Wala bai kai sauke mu raba ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa likulli kabidin harra ajrun.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Lada ake ba mutum. Kar ka ji wahala da gaske, dama ba zai yiwu a ce ma jihadi kake ba wai ka ɗauka jihadi wani abu ne da za ka je cikin sauƙi ka samu ba. Akwai lokacin da dole sai ka yi ba shi. Akwai kuma lokacin da in ka samar da kayan aiki ɗin, musamman ma ci gaban zamani, kana cikin gidanka sai ka yi kasuwancinka.
Sosai.
Kaga sai ka yi kasuwancinka. Kaga amma kafin ka kai marhalar da za ka yi fa, dole wani lokaci sai ka yi haƙuri.
Sosai.
Amma in ka kai mustawar da da gaske yanzu kawai a shiga ne a fitar da su, kana nan ka tura a turo, wannan kaga shi ma wannan yana cikin lada.
Mhm. Sosai.
Su wanda bai kai ba fa ba zai ce tun da wane yana zaune yana yayi haka ya haka ya tura ta waya, musamman guraren da kasuwancin intanet din ya shiga kuma akwai tsaro da komai zai tafi daidai.
Ya sosai.
Kaga mutum ya samu makudan kuɗi yana zaman shi a cikin AC na dukan shi malam.
Yana zamni ne. Sosai.
So kai da baka kai ba fa ba sai ka ce dole sai na samu irin na wane ba.
Sosai. Sosan gaske. Ka yi a daidai na sosai, ya taka matakin ne daban-daban.
La, ya aka yi shi ma ya kai. Yawa wannan manzon Allah ya ce duk wanda bai ji kunya ba.
Sosai.
Kana zaune a cikin AC ne yana dukan ka ake magana kunya?
A'a.
Dole wani abu ne da kake yi da mutane, yawa mutane suna ganin wane bai kamata a ce yana sana'a kaza ba.
Wanda ka hita
Musamman ka san mun kware a wannan.
ai daga cikin ma abubuwan da ya kawo mana ci baya kenan.
Mun kware. Mun kware a wannan.
Shine za ka gan malam mutanenmu sun rena aiki.
So wannan kuma wannan yasa manzon Allah ya ce wanda bai rena ba Allah zai taimaka mishi.
Mhm.
Yaushe Allah zai taimaka ma? Lokacin da ka tashi ka motsa.
Sosan gaske.
Ya ce saboda haka wanda bai rena ba Allah zai ɗauka mishi nauyin iyalin shi. Nauye-nauyen shi da suke kai Allah zai sa ma wannan abin albarka.
Mm.
Kuma ka kalli wasu a gurarenmu, za ka ga wani jarin shi nawa ne, mutum nawa ne a ƙarƙashin shi yake kulawa da su, ta yanda jarin shi in aka ba wani a rana ɗaya zai canja wannan jari ɗin.
Sosai, amma haka yake. Sosai. Sosai.
Amma mutum nawa yake kulawa da shi da wannan jari ɗin?
Ka san wani albarka ce Allah ta'ala ya sa cikin abun.
Wa ka gani ƙananan sana'a nawa muke da su, wani yana ɗauke da iyalin shi da su.
Sosai. Ba sa ƙirguwa.
Mafi yawan sana'o'inmu wani ma da za ka ga da sana'ar da ya gina gida ya yi aure ya menene sai kayan mamaki, saboda wannan sana'a ɗin ba wai ka daina magana ya yi aure ba, fili ba za ta sai ba kuɗin sana'a ɗin jarin nashi.
Tabbas suna nan ba sa ƙirguwa ma.
So amma da ya yi haƙuri fa ya tashi ya nema fa.
Mhm.
So wannan bauta Allah ce.
Sosai.
Bal ma manzon Allah ya faɗa wannan aikin da kake shine mafificiyar ibada. A wata ruwaya ya ce ka tara bauta Allah ga baki ɗaya kashi 10, neman halal shine kashi 9, sauran ibadu kashi 1.
Na'am.
Me yasa ba za mu motsa ba?
Mhm.
Manzon Allah yana cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku haska muna, man bata kallan min talabil halali bata maghfuran.
Allahumma salli ala. Mhm. Mhm.
Wanda ya wayi gari hannun shi da yana ta ƙoƙari, yana ta sa'ayi, yana ta kumaji, ne ya nemi halaliyar shi ba dare ba rana in sa hatta abin.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah ya ce za a gafarta mishi laifukan shi dai Allah ya ma. Akwai laifukan da wannan neman halaliyar da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi.
Na'am.
Wannan in hakkin wani ya ci, wannan kaga Allah ba zai gafarta hakkin wani ba, sai dai in wannan bawa din ya yafe mishi.
Na'am.
Amma tsakanin shi da Allah akwai laifukan da wannan sa'ayi da wannan ƙoƙarin yake, ko bai ce astaghfirullah ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ya gafarta mishi.
Na'am.
Ga riwaya din manzon Allah yake cewa al-ibada asharatu ajza'in, tis'atu ajza'in fi talabil halal.
Na'am.
Ibada bauta ma Allah, ma khalaqtul jinna wal insa.
Illa liya'budun.
Manzon Allah ya ce ka tattara ibadun nan, zaka iya cewa in ka bari da su kashi 10, neman halal yake ɗauke da 9, sauran ibadu suke da kashi 1.
Cikin kaso ɗaya suke.
Iya wannan ruwaya din da sunan addini muke yi, muna riko da manzon Allah, muna son manzon Allah, mu musulmai ne.
Mhm.
Wannan bata isa ta samu mu motsa ba.
Ta isa.
Me muke so ne a duniyar nan? Za mu ce ai mu musulunci muke, muhimmi addinin mu, kuma da gaske al'umma mu in ka kalle su da gaske suna son addini.
Na'am. Addinin suke so sosai.
Al'umma mu in ka kalle su da gaske suna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan ba wani mai shakka akai.
Mhm.
Kuma wani lokaci ba za ka ƙara gano mutanen mu na son addini ba sai ka bar su, ka tafi ka zauna da wasu, sai ka ga cewa eh wallahi da gaske mutanen mu ana yi sosai mana, sosai mana riko da addini muna da shi.
Mhm. Wasu jama'a sai ka iske ba a ma kwatanta mutanenmu da su game da riƙo da addini gaskiya. Mhm, mhm.
Illa mu ɗaya daga cikin matsalolin mu akwai abubuwan da ko dai an hana masu son addinin su san su, ko kuma an yi musu mummunan fassara, wanda alhaqu wal insafu laifin yana koma ya zuwa ga malamai alhaqu wal insafu da waɗanda su suke magana da sunan addini ko da ba malaman ba ne.
Mhm. Mhm.
Tunda wani lokaci mu a guraren mu malaman Allah da annabin zaka ga mutanen ba su suke yawa, ba su ba mutane ba ga gare su suke ji ba.
Kalla a matsayin malamai ba. Sosai.
Akwai na tsakiya ne da suka zo suka tattara al'amurra, suka mai da kansu su ne jagabaɗin, suka ɗaukan ma kansu aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ba a kansu yake ba, a kan na saman su yake, suka ƙi bari a tafi ya zuwa ga na sama ɗin, suka zo suka ɗora mutane akan menene ba daidai ba.
Mm. Bai a. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanda kuma kaɗan gobe kiyama za su wa Allah hisabi, za su wa Allah bayani.
Mhm.
Su wa Allah bayani na farko me yasa suka ɗauka. Na biyu, duk wani abu da suka faɗa da ba haka Allah yake so a yi ba, ba haka manzon Allah ya faɗa ba, kuma sai sun wa Allah bayani.
Mhm. Sosai.
Duk wanda ya aiki da shi ba daidai ba, sakamakon magana su ma sai sun wa Allah bayani.
Na'am.
Wannan yasa za ka ga a makarantar mu duk lokacin da aka samu wani malami ya ɗauke ma nauyi, sai kaga ka huta.
Kawai ka huta. Wallahi malam.
Wannan kisa latifa, Ayatollah Hassan Zade Amuli ya yi rubuta littafi, amma ba da kuɗin da zai iya bugawa.
Na'am.
Aka samu wani ya zo yana da labari Ayatollah ya Zade ya rubuta littafin, ba kuɗin bugawa, shi kuma ya ƙware a gurin buga littattafai.
Amma ba kuɗin buga littafin. Na'am.
Sai ya zo ya ɗauki ya ce, gafarta malam, da Allah littafin nan da aka rubuta za a bani in ɗan duba, akwai wani aiki da zan yi. Ya ce ba matsala, ya ɗauko ka cokar ya bashi.
Mhm.
Da aka bashi sai ya je rubuta sunan shi, ya ce littafin shi ne. Aka buga littafi ta yawo a kasuwa.
To,
Ɗaya daga cikin ɗaliban Ayatollah Hassan Zade ya ga littafin, ya zo ya ce, algafarta malam, wane fa da ya karɓi littafin ka da sunan ya duba ya buga shi.
ya buga da sunan shi.
Ce wallahi Allah ya saka bai da alkhairi. Aka yi shiru, ya ce wallahi muhimmi saƙon littafin ilimin ya isa ya zuwa ga mutane, da sunana ko da sunan shi ya isa ba mu muhim.
Ilimin ya isa.
Na rubuta ba zan iya isar da shi ga mutane ba, ya isar da shi ga mutane, Allah ya saka mai da alkhairi.
To,
Shar'an kaga yana da yanci, a bisa doka ta ƙasa yana da yanci ya kai ƙara.
sosan gaske yana da ‘yancin ya kai ƙarin
Amma shi me tun da yanzu wannan shi ba zai iya bugawa ba, wannan da zai buga ko sunan shi zai rubuta, la mushkila, ilimin ya tafi.
sosai. Almuhimmu dai isuwar abu.
Wannan kaga shine menene?
Wannan shine abin da mu kuma mafi yawanci muka rasa sosan gaske.
Wannan shine malami. Wallahi maulana, ba kana da ka ɗauki aikin da ba za ka iya ba, ana ta rigima da kai ka aje, ba za ka aje ba. Wallahi malam, wani ya zo ko za ka iya, wani ya zo ya ɗauke ma, me yasa ba za ka bar shi ba? Daga ya taimake ka malam.
Kai kuma sai ka je kai wani aiki, ayyuka da yawa ne.
Wallahi ya taimake ka. Malamai za su fi gane me nake cewa.
Sosai.
Malantar wani abu ne da nauyi ne malam, nauyi ne.
Ba komai cikin mas'uliya ce, ba
Lahira a yi ma hisabi, a duniya mutane su hana ka yawatawa abinda Allah bai halatta bai haranta ma ba su haranta ma, abinda Allah ya halatta ma su haranta ma.
wallahi a hana ka sakewa.
Maulana, wannan menene? Duk malaman ku tambaye su na Allah da Annabi. Ni ba na magana waɗanda ba malaman gaske ba.
Sun san mas'ala.
Wannan yau suka samu mai ɗauke musu shi kenan, Allah ya mai albarka. Su je su yi wani aiki, ayyukan Allah nan suna da yawa. A dunkule me nake so in faɗa Malam Mustapha?
Na'am.
Shi muna da buƙatar addinin nan mu kalle shi, kuma mas'uliya ta farko, tunda alhaqqu wal insaf, wani lokaci mutanen mu suna da buƙatar malaman ne su yi ta maimaita musu abubuwa.
Mhm.
Kuma za ka ga duk abin da malaman suke maimaitawa ana mai da shi shine addini, ko da ko mustahabbanci shi wani abu ma baya da asali Malam Mustapha, amma sakamakon malaman suna faɗa, mutane za ka ga ko da akwai wahala ko za ka ga sun riƙe shi.
Bai da asali kawai.
Me yasa ba za a gaya musu na gasken ba, wanda kuma akwai maslahar su a cikin alhaqqu wal insaf?
Su masu faɗin ba suna da nasu maslaha ne, shi yasa suka riƙe.
Eh mana dama kaga so kaga so ya kamata a gaya ma al'umma hakikanin addinin nan, sawa'un mu shi mai faɗa akwai maslahar shi ko ba maslahar shi a ciki.
Mhm.
Balantana ma duk abin da ka faɗa da sunan addini, ko da ba duniya ba ne, a lahira ka sauke nauyi, ka sauke nauyi.
Na'am.
So shi abin da nake so in faɗa Malam Mustapha, in yi kulasa, tunda hadisan nan insafi suna da yawa, ba zai yiwu a ce ka cokar da cikar su ba in kawo su ba.
Mhm. An iya ɗauko su sosai.
La, ni abin da nake so in faɗa shi, in muna so mu yi riko da makaranta Ahlul Baiti, riko na Allah da Annabi, muna so mu yi musulunci na Allah da Annabi, musuluncin da za mu burge wani ya zo ya yi, muna da buƙatar mu canza hisabi da lissafi da kallon da muke wa musulunci.
Na'am. Mhm. Na'am. Wannan shine abu na farko mai muhimmanci.
Ma damar muna so mu jawo wani a musulunci, mu tsaya da kanmu mu tambayi kanmu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara nawa ya kawo musuluncin nan?
Mhm. Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Mu kalli lokacin jahiliya. Me yasa muke ce mai lokacin jahiliya?
Mhm.
Abubuwan da suke a wancan lokaci yanzu waɗanda ba su yi imani da abin da muke yi ba ba sa aikata su.
Ba sa iya yin su asalan.
Wani abu ma ko wani na so ya yi shi ba zai yi ba a wannan zamani din.
Sosai.
Ya aka yi a shekara 23 ya zo ya canza duniyar nan, ya canza al'umma, ya kawo musu addinin nan, addinin nan har ya kafa gwamnati, gwamnatin nan har ya zo mata dokoki da tsari, musuluncin nan har yanzu ya iso ya zuwa hannunmu.
Ya canza al'umma gaba ɗaya. Mhm.
Ta wace hanyoyi ya bi?
Na'am.
Ashe Allah bai ce ya zama abin koyi a gurinmu ba.
Sosai.
Kaga muna da buƙatar wannan. Mun faɗa tubali na asasi, muka kalli gurarenmu.
Mhm.
Imam Ali alaihi salam, wannan hadisan talaucin da muka karanta da yanda Imam Ali alaihi salam ya siffanta talauci, in muka kalli guraren mu za mu gan shi da kafafun shi yana yawo.
Mhm. Sosai.
Mu kalli al'umman mu, kowa ne yake da fama da wannan matsala din. Me yasa mu?
Mhm.
Wala Allah wani ya ce dole sai an samu talakawa, ban ce ma ba dole ba ne, dama dole akwai wanda ba zai motsa ba.
Amma ba da kaifiyan da akwai su ba ne.
Malam Mustapha, mu kaddara da wannan kaifiyar dole a samu shi bahasi, me yasa musulmi ne?
Na'am. Mhm. Sosai.
Akwai gurin da ta'assubanci bai da kyau, akwai gurin da kuma menene yana da kyau.
Yana da kyau sosai.
Yanzu a nan gurin ta'assubanci yana da kyau a gurin nan. Ya kamata a ce duk wani mai kyau, duk wani mai kuɗi, duk wani mai ilimi, duk wani mai abin kirki ya zama namu ne.
Namu ne musulmi. Cikin mu sosan gaske.
Me yasa ba namu ba ne?
Mhm.
Wani abu ne da yana da kyau har a musuluncin mana.
Sosan gaske.
Me yasa ba namu ba ne? Amma yanzu haka ake. Masu bara su wane ne?
Kalla. Musulmi ne.
Wannan yasa in ma za a yi isgilin mi suke yi?
Mhm.
Da mu suke yi. In kana ana bara mi zaka ji suna faɗa? Kalmomin musulunci ne.
Sosai.
Kalmomin musulunci ne na bara ɗin.
Sosan gaske.
Me yasa sai mu?
Duk inda ka ga wani mai yawon bara mai to in ka bincika musulminmu ne.
Me yasa sai mu, Malam Mustapha?
Mhm.
Ko da a kaddara dole sai an samu mai bara, shi tambaya ta asasi, me yasa mu ne?
An ƙi tashi a nema
Wannan aga yana da buƙatar mu motsa ne.
sosan gaske.
Mudafan da wannan yasa a nan akwai buƙatar, tunda wani lokaci zaka ga wani yana so ya motsa, yana da buƙatar mai riƙe mishi hannu.
Sosai.
Wannan kaga su kuma masu hannu da shuni suna da buƙatar su riƙe hannun mutum,
Mhm. Su gwada mishi yadda za shi yi.
su gwada mishi yanda zai yi.
Na'am.
Wannan yasa Ayatollah Makarim, Allah ya ja kwanan shi, yake cewa da ayoyi da ruwayoyi da ake cewa aurar da mutum, yake cewa aurar da shi ba fa yana nuna a yi mishi aure ba fa.
Mhm.
A ɗau yanzu kawai a ga ya ga wannan yana so shi kenan a ce ya aure. La, ba shi addini yake nufi ba. Addini yana nuna a jawo shi, a ɗora shi a hanyar da zai iya yi ma kanshi aure.
Yi ma kanshi aure da kanshi sosai.
Wannan shine kun aurar da shi. In ma dole sai kun nemo mai wata ya aura, fara ɗora shi akan hanya, sannan ka ce mai je ya nemo ka biya mishi, wannan kaga ka ƙara taimakawa.
Ya zamanto yana da wani abu sosai.
Amma mujarradin ka auren mishi ba hanya, ba shi Allah yake nufi da ku aurar da matasan ku ba.
To ka ƙara mishi ai.
Wa illa da ake cewa ku aurar da matasa yana nufi kawai ai ta ba su aure.
Kalla.
Lala, nemo mai hanyar da da kanshi zai iya menene yin wannan auren.
Zai ma kanshi aure sosai.
To kaga akwai wanda zai iya yiwa yana so ya tashi.
Mhm.
Wannan akwai buƙatar al'ummar musulmi su kama hannun shi,
Su kama mishi sosai.
saboda yana da buƙatar a kama mishi hannu.
Mhm.
Mabiya makaranta ahlul baitin da da gaske suna so su tashi, akwai buƙatar a kama hannun shi.
Mhm.
Ba maudu'i na ba ne, ni na faɗa miraran wata karara, illa alkalamu yajurul kalam.
Kalam sosai.
Ba kuma in an kama hannun shi yana nuna to tunda shi musulmi ba ne shikenan wai ba ka'ida ba doka ba.
Ha dole ya kamata a saka.
Dole akwai ka'ida.
Na'am.
Ka'ida in shine in aka ɗora ka a irin wannan hanya, in dai yayi zalunci shine a kai shi ƙara. Musulunci zai ce musulmin ma in ya hau kai shi ƙara.
Sosai.
In ka'ida shine in ka yi mu'amala da shi mabiyin makaranta ahlul baiti ne ya cuce ka, irin wanda ya wannan cuta a kai shi ƙara.
A kai shi ƙara.
Duk maraji'u ɗin nan cewa suke je ka kai shi ƙara. Me yasa za ka kai shi? In ka ce tun da shi musulmi ne ba zan kai shi ƙara ba, wannan lokacin da ya cuce ka za ka fara gurin musulmai ba.
Sosai. Yanzu wani musulmi ba za ka yarda da shi ba, ba za ka ɗauko sosan gaske.
Ba za ka yarda da shi ba saboda wane ya cuce ka. Yanzu suwa za ka je ka inganta ma tattalin arziki? Ba musulmai ba.
Mhm.
Wannan ci gaba ne.
Mhm.
Amma in ka kai shi ƙara fa, gobe in ka ɗauko wani ya san yayi ma ba daidai ba za ka kai shi ƙara.
Za ka kai shi to shi ba zai yarda ba.
Shi ma gobe in wani ya neme shi ya sa shi ba zai sake cinye mishi ba, saboda ya san in ya cinye za a kai shi ƙara.
Sosai.
Amma a ce ba za a kai shi ba, wannan ba taimakon addinin musulunci ba ne.
Kuma shi kanshi ba a taimake shi ba.
Kuma shi ba a taimake shi ba, saboda gobe zai maimaita.
Sosan gaske.
Sannan yanzu kai da aka yi ma za ka rinka tsoron ire-iren shi musulmai.
Mhm.
Wannan zai zama mun cuci kanmu da kanmu.
Sosai.
Haka in mabi makarantar ahlul baiti ne, Allah in ka kai shi ƙara za a ce ka kai dan uwanka ƙara.
Mm.
Yanzu to ka ki ka kai shi ƙara, yanzu gobe mai irin aƙidar shi zaka nemo shi?
Wala ba za ka nemo shi.
Gurin su zaka rinka yi, suwa zaka nemo? Wannan ka taimaki aƙidar ku da kanka da kanka kana kashe, musamman ma mu da ake nema dama a kashe mu, Malam Mustapha.
Kalla.
In muna aiki an san kana aiki a gore ka, in kana sana'a salafazi ta wa'azi kar a saye gare ka, wai kuma ba za ka iya ɗauka ɗan uwanka ba.
Sosai.
Wani kake yi ne kenan?
Na waje ya dake ka, kai ma da kanka ka daki kanka da kanka.
Abubuwan su
Amma in ka kai shi ƙara fa, gobe ba zai ci na wani ba, sannan wani in ka kawo shi, shi ma ba zai yarda ya ci ma ba, saboda ya san menene za ka kai shi ƙara.
To insha Allah.
Wala wannan kuma addini ne, maraji'un nan haka suke faɗa, ka je ka kai shi ƙara ba da.
Dole ya kiyaye.
Dole ya kiyaye mana malam. Wannan tsakanin baka guda biyu.
Insha Allah akram. Wallahi Allah ta'ala ya sa dai al'ummar musu farka.
To Allahumma amin malam.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe a layin mu domin ku ba da gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakallah, yanzu kuma lokaci ne na masu kallo. Insha Allah duk da yake ba saƙonni kafin kira ya shigo.
To malam, insha Allah kafin masu lokacin su faɗa wannan, na ce dama magana take jawo magana.
Bismillah. Na'am. Na'am. Na'am.
Wani abu ne ma damar shi taimako kala-kala ne, musamman Imam Ali alaihi salam ya faɗa ka taimaki wanda aka zalunta da wanda ya zalunci.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Na'am. Sosan gaske.
Aka ce mai ya za a yi a taimaki wanda ya zalunci? Imam Ali yake cewa ka hana shi zalunci.
Na'am.
So wannan a bisa ɗabi'a lokacin da ya zama mutum ya ɗauko ɗan uwan shi musulmi ya sa shi a kasuwanci.
Mhm.
Wannan ba yana nuna in musulmin da ya ɗauko ya sa ya yi abin da ba daidai ba wai kar ya ɗauki mataki ba. La, ya ɗauki mataki, musamman ɗaukar wannan matakin shi zai taimakawa ya zama cewa wani in ya zo shi ba zai maimaita na wancan ba.
Mhm. Na'am.
Shi ma wannan gaba in zai je mai ma wani musulmi zai yi lissafi da tunanin fa ba in na yi ba shi kenan za a ce ai ni musulmi ba ne.
Ba ƙyale shi.
Ƙari akan wannan ma damar ana bari, kuma wannan ni ina hakaito waƙe ne.
Sosan gaske.
Wannan yasa za ka ga wani zai ce wane shi ba zai iya sa shi aiki ba.
Na'am.
Wani lokaci kuma zai ɗauke ya kai ma wanda menene ba shi ya kamata ya kai ma ba, tunda wanan nan zai iya, kuma in ya taimaka ma wanan nan ya yi, wanan nan zai zama ba wai musulunci na cewa kar ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba ne.
Mhm. Ya kamata.
La, ni ba haka nake so in ce ba.
Na'am.
Ni me nake so in ce, ba wani dalilin da zai zama mu ne muke fama da matsala, mu muke fama da talauci, akwai buƙatar mu fita.
Mhm.
Ya za a yi mu fita? Dole sai mun taimaka ma juna.
Mhm.
Lokacin da muka ce za mu taimaka ma juna, ba zai yi ba duk cikar mu miliyoyin mutane ka ce kowa kana so ya zama bawan Allah ba.
Na'am. Dole sai an samu sosai.
Dole akwai bawan Allah, akwai wanda ba bawan Allah ba. Wanda ba bawan, wani lokaci kuma ba za ka iya tantancewa ba. Wani lokaci ma kana ganin mutum bawan Allah ne, sai kun fara ne sai ya bayyana ashe ba mutum bawan Allah ba ne.
Sosai. Sai mu'amala na'am.
To ba kuma in ya bayyana ba shikenan ka ce ya tafi ba. La, akwai buƙatar ya biya abin da ya lalata mana.
Sosan gaske.
Saboda wannan zai sa musamman inda gangan yayi, idan ba da gangan yayi ba, wannan kaga addini ba zai ci ka ɗauki mataki a kanka ba. Kai ma a hukunci na hankali ka san ba laifin shi ba ne, amma da gangan yayi me yasa za a ƙyale shi?
Na'am. Amma akwai wanda ganganci ne sosai sosai.
Wannan za a iya ƙyale shi, kyalewar da ba zai hana ka ɗauko wani ba. Wannan la mushkila. Sai ka ce ina yi haƙuri shikenan na yafe mishi. Wannan kaga addini zai ce yana da kyau, amma ma damar ka san wai ka bar shi da Allah ne, gobe kiyama zai biya, kuma gobe ba za ka sake ɗauko wani musulmi ba.
Na'am.
Musulunci zai ce kai shi a kwato ma hakkinka. Me yasa?
Sosai.
Saboda ka hana shi gobe ya maimaita. Sannan tun a duniya ya biya ka, ba sai an je lahira ba da gurin da bai da inda zai yi a ce a lokacin zai biya ka ba.
Yes. Ba sai an je lahira.
Me yasa za ka bar shi da Allah? Alhali wannan ba za ka iya kwatowa a duniya ba, kaga baka da yanda za ka yi, sai ka bar shi da Allah.
Sosan gaske.
Amma ma damar akwai gurin da za a kwato ka ce wai ka bar musulmi da Allah, bai da ma'ana malam, saboda baka taimake shi ba.
Na'am.
Ka bar shi ne ya je gurin da bai da ikon da zai biya ka. Gara tun a nan duniya ko ba daɗi, gara a zage ka a nan ya biya ka da aje lahira a kwashe kyawun ayyukan shi a baka, ƙarshe ya tafi zuwa ina?
Zuwa wuta in bai sa'a ba.
So ka taimake shi.
Kuma da gaske akar makalla, da a ce mutanenmu suna amfani da wannan yaren na cewa in mutum ya yi kuskure a nemi ya ba da wannan barnan da ya biya wannan barnan da ya yi, to da mafi yawancin mutane ba su yi tsaurin idon maimaita irin wannan kuskure ba.
Ibna Sosai mana, sosai mana,
Da wani ba zai, tunda yana tunanin cewa fa abin da aka mawa ne aka yi mishi terere aka kai shi wajen 'yan sanda, to ni ba na son haka ya faru gare ni, saboda haka ba zan ci kuɗin kowa ba.
sosai mana. Kuma Malam Mustapha, Mu saƙafan mu ce aka gina mu haka, waye mu aka yi akan haka.
Sosan
Malaman ran da suka tashi canza wannan saƙafar za ta canza ba.
suna iyawa sosai.
Yanzu ka ɗauki jamhuriyar musulunci, malaman tun farko wannan abin da nake faɗa fa wallahi akan haka suke rayuwa fa. Ba wani dalili ba lafa, duk yanda kake da mutum ba dalili kawai ka zo ka canye mai kuɗi wai a ce ya haƙuri. Mutane ma in yayi haƙuri lokacin suke ganin ya zo da bakon al'amari, saboda ka'ida shine ya biya, saboda ai ba ka taimake shi ba ne.
Sosai.
Amma mu an ɗora mu ne akan haka.
Sosan.
Malaman yau in suka so su canza sakafin nan suka yi ta bayanin ba fa haka Allah ya ce ayi ba, kuma ba taimakon mutum ba ne fa. Za ka ga mutane sun canza. Su da ya zama malamai ba su ɗora su akan haka ba. Akwai wani yanzu da za ka zo ka canye mai abu haka kawai ba libala, wai a ce mutum shikenan ya ci ya wuce banza.
Babu. Babu.
In ya ƙyale ka ya ce ya yafe ma, yana nuna ya bar ma ne fa, ba yana nuna ya barka da Allah ba gobe kiyama ka biya shi ba. Wa illa in dai sai ka biya shi lahira, tun a nan duniya zai sa ka biya shi. Kuma in ya sa mutane za su ce wala ya kyauta, me yasa za ka canye mai kuɗi? Mu kuma fa me suke cewa? Ya kai dan uwan shi kara, to ba zai kai shi ba? Me yasa zai canye mai kuɗi ne?
Kaga mu kuma wajen wannan wani sabon al'amari ne sosai sosai
Wa me yasa ba zai kai shi ba Malam Mustapha? Mu sakafan mu haka aka koya mana. Su kuma me suke gani? Ya to daidai ne dama.
sosai.
Me yasa zai canye mai kuɗi?
Tunda ba nashi ba ne ya biya.
Ba na shi ba ne, me yasa zai ci kuɗin wani?
Na'am.
So wannan ba musulunci ba ne. Musulunci yana so ka yafe, amma yafewa fa ba ka bar shi da Allah ba. La, ka bar mishi ya zama halal. Shi yasa su ma in suka bari cewa suke na halatta mishi.
Sosai.
Yanzu abin da ya na bar mishi halal, amma na bar shi da Allah ba wani bi da ma'ana ka ce ka bar shi da Allah.
Ne sosai.
Ma damar za ka iya dawowa da kayanka, wannan ba za ka iya dawowa ba, wannan kaga baka da yanda za ka yi, ka bar shi da Allah lahira ya biya ka. Amma akwai doka da za ka iya tabbatar da ya yi laifi a kwato ma haƙƙi, ka ce wai ka bar shi da Allah baya da ma'ana malam. Tun a duniya ya biya ka mana.
Bai da ma'ana.
Me yasa za ka bari sai an je lahira a ɗauki azumin shi da sallar shi a baka?
Na'am. In ma yayi karɓaɓɓun kenan.
In bai yi ba kuma za a ɗauki zunuban wanda ya yi ne a ɗora mishi. Me yasa za ka yi mai haka? Ka taimake shi, shine yan uwantaka, shine musulunci, shine dan uwanka ne, shine mabi makaranta ahlul baiti, baka kunyata shi ba a duniya, a lahira kuma ka je a ɗauko ko a ɗauko ladan shi ko a ɗauko zunubin ka a same shi. Tun a nan duniya ka karɓi hakkin ka mana.
Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, kana Ibnu Abbas yana cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi idza nazara ar-rajula fa a'jabahu qala hal lahu hirfatun fa in qalu la qala saqata min aini.
Allahumma salli ala. Na'am.
Qila wa kayfa dhaka ya Rasulullah? Qala li anna al-mu'mina idza lam yakun lahu hirfatun ya'ishu bi dinihi.
Na'am.
Ibn Abbas yake cewa salon manzan Allah na mu'amala da musulmai, duk lokacin da ya kalli wani musulmi in ya burge shi, cika Allah sarki bawan Allah, me na farko manzan Allah yake tambaya? Ya ce manzan Allah zai ce hallahu hirfatun, yana da madafa, yana da madogara, yana da aikin yi.
Yana da aikin yi.
Fa in qalu la, in aka ce manzan Allah wallahi baya da shi, manzan Allah zai ce saqata min aini, ya zube a gurina, kimar shi ta zube a gurina.
Na'am. Na'am.
Kila wa kaifa zaka ya Rasulullah, me yasa zaka ce kimar shi ta zube? Manzon Allah ya ce saboda mumini, inda da gaske mumini ne, in fa ya baya da sana'a, yanzu rayuwar shi ta ya yake yi ne,
Na'am. Wallahi yana wahala sosai.
addinin shi kammalalle ne. Ya ce ya aishu bidinihi ko kuma bidainihi, mun karanta shi dai, ko dai yanzu bashi zai ci ko kuma menene zai yi, addinin shi tangal-tangal yake yi.
Na'am.
In muka ce dainihi ne bashin ya rinka ci, musulunci yana so a ci bashi? La, baya so. Mai badawa ne musulunci ake cewa in mumini ya zo ana so ka bashi, amma shi mumini ba a so ya je ya ci, sai in ya zama dole.
Ba a so shi je ya karɓa sai dai in ya zama dole dole. Na'am.
Wannan yana nuna manzon Allah me yasa in ya ga mutum ya burge shi ana cewa bai da aikin yi, bai da madafa, kimar shi take zubewa, saboda manzon Allah ya san ba zai taba addini daidai ba.
Na'am.
Baya da sauƙi ya yi addini daidai yanda Allah yake so, baya da madafa, baya da sauƙi malam,
Na'am.
baya da sauƙi. Amma a haka musulmi zai ce ma ba zai je ya nemo ba, amma kuma addini yake yi.
Na'am.
Wanda da irin waɗannan ruwayoyin an gaya ma al'umman musulmi su, musamman masu son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, musamman a wannan watan na manzon Allah da muke ciki, sai ka samu waɗanda za su canza hisabi da lissafi.
Sosai. Allahumma salli ala.
Malam Mustapha, manzon Allah yana cewa man akala fi min kaddi yadihi marra ala sirati kal barqil khatif.
Sosan gaske. Na'am.
Mutumin da manzon Allah yake cewa wanda yake ci da gumin hannun shi halal yake ci, da halal ya rayu, da halal ya ciyar da 'ya'yan shi, gobe kiyama in aka je sirati kamar walƙiya ta buga yake wuce siratin shi.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda da halal ya rayu, da halal ya ciyar da 'ya'yan shi.
Na'am.
Zai yi ka ciyar da su da halal baka da tashi ka nema ba. Kamar yadda Imam Sadiq yake cewa kana zaune a cikin gidanka Allah zai saka ma da manna da salwa, zai rinka wurgo ma abinci halal da sama ka ci.
Yana da wahala.
Manzon Allah yake cewa wanda yake cin halaliyar shi a gobe kiyama zai wuce kan siraɗi kamar kyattawar walƙiya.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man akala min kaddi yadihi halalan futiha lahu abwabul janna yadkhulu min ayyiha sha'a.
Na'am.
Wanda ya zama abincin shi halal ne, ya ciyar da 'ya'yan shi halaliya, matar shi ya ba shi halal, ya ce gobe kiyama in an je Allah zai buɗe mai ƙofofi ne, ba wai zai shiga aljanna ba.
Na'am.
La, ƙofofi za a buɗe mai da kanshi ya zaɓi ƙofar da yake so ya shiga, wace ƙofa ta yi mishi.
Ina ya yi mishi ya zaɓa.
Me hannun musulmi yanzu gobe kiyama ya shiga aljanna?
Na'am.
Zai iya yiwuwa a je, za aƙalla a je mutum ya je ya wuce aljannar. Amma yadda a nan duniya dama in ya nemi halaliya, nau'in gidan da ya so ya shiga haka zai shiga, nau'in motar da ya ga dama haka zai hau. Manzo Allah yake cewa lahira ma haka ne fa, nau'in ƙofar aljannar da yake so ya shiga ya shiga, ita fa Allah zai bashi ya ce ya shiga. Me yasa?
Sosai.
Saboda halaliya ya nema.
Na'am.
Baka nema ba, kana ji kana kallo yanda nan ka gan shi ya shiga gidan da yake so, ya hau motar da yake so, haka aljanna kana kallo zai shiga ƙofar da yake so. Ana
Ya zaɓi abin da yake so sosai.
manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi man akala min kaddi yadihi nazara Allahu ilaihi birrahma thumma la yu'adhibuhu abadan.
Na'am.
In mutum ya zama halaliya yake ci, ya nemi halaliyar da shi a halaliya yake rayuwa, a haka ya gina 'ya'yan shi, matar shi a haka ya sauke takalifinta, Allah zai dube shi da rahama. Matuƙar ya kai lokacin da Allah ya dube shi da rahama, ba magana ya yi mishi azaba gobe kiyama.
Tabbas.
Bayan da za a yi Allah yana kallon shi da rahama kuma yi mishi azaba.
Kuma ya yi mishi azaba.
Manzon Allah yake cewa in muka tashi muka nemi halaliya, muka gini muka ci halaliyan nan, muka kai nin nemi halaliya din, mun ci halaliyar yadda Allah zai kalle mu da rahama, maganar wutar jahannama babu.
Ba ta taso ba.
Manzon Allah me yake so ya ce ma? Yana so ya baka lasisi tun daga nan duniya na shiga gidan aljanna. In dai kai mumini ne, ka nemi halaliya, ka ci halaliyar nan yanda Allah yake so, ka neme ta neman da ya kai Allah ya kalle ka da rahama, to gobe kiyama la yu'adhibuhu abadan.
Na'am.
Manzon Allah yake cewa kada'an wuta haramun ce a irin wannan mutumin.
Na'am.
Me yasa? Ya nemi halaliya yanda Allah yake so, ya ci halaliya yanda Allah yake so.
Na'am.
Dama ya yi imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man akala min kaddi yadihi kana yawmal qiyama fi i'dadil anbiya'i wa ya'khudhu thawabal anbiya'i.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah yake cewa wanda ya nemi halal ya ci halal, ya nemi halal ya kai matsayin da ya kai gobe kiyama Allah ya tada shi tare da annabawa.
Na'am.
Manzon Allah ya ce ladar da aka ba annabawa ladar Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi. Me yasa? Ya nemi halal kuma ya yi amfani da halal ɗin. Abincin shi halal ne, suturar shi halal ne, muhallin zaman shi halal ne.
Na'am.
Wannan ba wala Allah zahiri mutum ya ga abu ne mai sauƙi, ba yi da sauƙi fa.
Baya da sauƙi.
Akwai wata ruwaya da Ake kawowa. Annabi Musa alaihi salam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mai makwabcin shi a aljanna.
Na'am. Mhm.
Aka gaya mai ya je guri kaza zai ga haɗu da makwabcin shi a aljanna.
Na'am.
A ina ya same shi? A kasuwa.
A kasuwa sosai.
A kasuwa. Annabi Musa yana cikin ulul azmi.
Minar rusul.
Ya nemi Allah ya nuna mai makwabcin shi. Da aka ce mai ya je ya nemo shi, ina aka ce ya nemo shi? A kasuwa ya je ya tarar da shi yana neman halaliyar shi.
Aka. Na'am.
Ba wasa ba ne da manzon Allah yake cewa mafificiyar ibada neman halal ne, saboda in ka nemi halal din, sauran yawwa matsayi yake samu a gurin Allah.
Babban matsayi mutum yake taka
Sannan hanyoyin samun sabo da saba ma Allah, ma damar mutum da gaske yake yana so ya bi Allah, ya rufe ma kanshi hanyoyin saban Allah fa.
sosai. Sosan gaske a karamkallah.
Wasu saɓon da ake yi duk me yake janyo su? Talauci.
Sosan gaske.
Talauci maulana. Kuma da kanmu yanzu mu kalli al'ummar mu tsaya tsakani da Allah, sabo nawa ne talauci ya jawo a cikin mu?
Ba sa kirgo. Da kowane nau'in saɓon Allah za ku iske talauci yana da rawan da yake takawa.
Yana da dauro. Shi yasa Imam Ali yake cewa law tamassala li al-faqru rajulan laqataltuhu.
Qataltuhu, kowa shahuta.
Zan kashe shi kowa ya huta. Wallahi za a ce mutum ne da na kashe shi, amma da ba mutum ba ne.
Na'am.
Imam Ali kuma sai da ya ba da hanyoyin da za a yi kawar da talaucin.
Sosai.
Lokacin da bayi da gwamnati, idan mulki baya hannunka ya za a kawar da talauci? Imam Ali ya faɗa ya bayyana, kuma a aikace ya kashe.
Mhm. Sosai.
Idan tana hannunka ya bayyana, kuma a aikace menene ya yi faɗa da shi.
Sosai.
Kuma masu maslaha a faɗa da Imam Ali, ɗaya daga cikin abin da ya sa aka ƙirƙira ma Imam Ali yaƙi akwai wannan.
A bar waɗansu su zamanto talakawa sosai, a arzikta wasu sosai.
Saboda wasu ne aka zo aka azarta, aka talautar da wasu. Imam Ali ya zo ya ga ba wani dalilin da za a zo waɗannan mi suke yi ne da za a ɗauki kuɗin gwamnati a ba su.
Mhm.
Aikin mi suke yi? Aikin su ko suna yi ba buƙatar shi. Mutum ɗaya zai iya aikin da suke yi su 10. Me yasa za a ɗauke su su 10 mana? A ɗauki mutum ɗaya mana.
Su shi aikin.
Imam Ali ya zo duk wanda aikin shi ƙari ne ya ce akwai buƙatar ya aje aikin, ya je ya nemi halaliya. Ba mu ce gwamnati za mu nema ma hanyar da za ka samu halaliya, amma yanzu a rinka baka a kuɗin gwamnati la aikin ka ba buƙatar shi.
Na'am.
Imam Ali gabaki ɗaya menene ya sauke su.
Afuwan malam, muna da wani bisa layi.
To insha Allah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam.
Malam barka da, na'am, barka da warhaka.
Malam daga Ghana. Barka ka ne. Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Malam Alhassan Alhassan, barka da warhaka.
Malam Alhassan, barka da shigowa.
Malam, barka ka ne.
To Malam Alhassan,
Muna gaishe mu muna.
To alhamdulillah malam, muna lafiya kalau, kamar ina jin yana gaisuwa, sautin yana yankewa.
sauti haka sautin dai yana karkatsewa.
To Malam Alhassan Alhassan, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci.
To Malam Alhassan, muna godiya sosai. Insha Allah, Allah ya ba da lada insha Allah.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Lalle dole dole su yaƙi su ƙirƙira ma Imam Ali yaƙi da yake waɗansu ne an taɓa maslahansu sosan gaske.
Yawa, saboda an taɓa maslaharsu. Wanda za ka ga masha Allahu barakallah, mu ma da za a rage waɗanda aikinsu bai da amfani, la aƙalla a guraren mu al'amura za su yi kyau Malam Mustapha.
Sosai.
Ma damar in an rage za a sama musu aiki kuma za a kashe ma 'yan ƙasa.
Za a samar musu da aikin sosan gaske.
Kaka, tunda Imam Ali me yayi na farko ya samar da ayyukan. Ga majal ɗin da za ku nema da kanku nan, amma yanzu ku zauna da sunan kuna aikin gwamnati, aikin da ba kwa yi, kuma a ɗauko albashi a baku.
Mhm.
Imam Ali gabaki ɗaya ya sauke su. Ko kowa ya tafi zuwa kasuwa ya nemi kuɗin shi mana.
Sosai.
Waɗanda a dole sai sun yi aiki, kaga a gwamnatance akwai buƙatar su su ci gaba da aiki.
Su su tsaya.
Wanda shi kuma aikin shi ƙari ne, ko bai yi, kawai Imam Ali gabaki ɗaya ya sauke su.
Na'am. Muna da wani bisa layi.
To malam insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Malam to Alhassan Hassan ne na dawo.
To malam barka da dawa, yanzu muna jin ka malam.
Bismillah Malam Alhassan Hassan, muna jin ka yanzu.
Hello?
Muna jin ka yanzu.
Alo, muna ji malam Alhassan Alhassan.
Yan Jafariya wa mai
To
albamka.
Ina jin karatu kuma.
To Allah ya amfanar da mu.
To muna godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi. A gaida su sosai sosai.
Salamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Alhassan Hassan.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Allah ya ba da ladan zumunci.
Yawa, to kaga abin da Imam Ali ba kawai ya ce da mutum ba ne da ya kashe shi ba, la, a aikace ya nuna, kuma da lokacin da yana da mulki da lokacin da baya da mulki.
Na'am. Ya nuna hakan. Na'am.
Illa kawai lokacin da baya da mulki kaga zai iya bambanta da lokacin da gwamnati tana hannun shi.
Yawwa.
Kaga zai iya bambanta. Amma menene Imam Ali a aikace wannan yana so ya ce ma masu riko da shi, in gwamnati ba ta hannunka ga yanda za ka kawar da talauci, kuma ya bi hanya kuma ya kawar da shi.
Na'am. To ga yanda ya kamata ka yi sosai. Sosai.
In kuma tana hannunka ga yanda za ka kawar da shi, ta yanda ba zai dai ka zama ɗaya ba, ba ka zama ba ɗaya ba, ko dai tana hannunka ko ba ta hannunka.
Mhm. Mhm.
In tana hannunka ga yanda za ka kawar, in ba ta hannunka ga yanda za ka kawar.
Ga yanda ya kamata. So. Mhm.
Kuma da ya tashi ba wai iya nashi ya kawar ba fa, lala, shi duk kawar ba nashi kawai yake kawarwa ba, hadda na menene sauran waɗanda suka yarda za su rabu gare shi, waɗanda suka yarda za su koma ya zuwa gare shi, duka menene ya yi wannan aiki, sai dai in ba su yarda suka karɓa ba.
Sosan gaske. Na'am. Zai ba su mafita. Sosai.
Wannan yasa ka ce kana bin Imam Ali kuma kana cikin talauci, wallahi ka binciki kanka, da gaske kana bin Imam Ali ɗin ne?
Sosan gaske. Maganan ba ta da ma ma'ana.
Ka bi hanyoyin da ya faɗa a fita?
Na'am.
Ya aka yi kai ka bi baka fita ba? In ka bi baka fita ba, to ka dawo ka gaya ma masana fanni ɗin, na bi fa ban fita ba, sai su gaya ma ta ina ka kuskure.
Ga kuskuren, ga inda ya faru.
Ka tabbata ka kuskure hisabi da lissafi ne.
Sosan gaske.
Ya taƙaice bayani.
Na'am.
Ku haska muna. Imam Ali yana cewa wa qala amirul mu'minin, ya ce husnul khulqi fi thalathin: ijtinabul maharim wa talabul halal wa tawassu'u ala al iyal.
Alaihi afdalu salatu wassalam. Na'am.
Yace kyawawan ɗabi'un nan da ake ta wa'azi mutane su samu kyawawan ɗabi'u, Imam Ali ya ce kyawawan ɗabi'u guda uku ne.
Mhm.
Na farko, ka nisanci abubuwan da Allah ya haramta.
Na'am.
Na biyu, ka tafi zuwa neman halal.
Mhm.
Na uku, ka kyautata ma iyalanka. Kana so mu nisanci haramiya, madamar ba ka yi wa'azin neman halal ba, ka haɗa shi da nisanta haram ba, haram ɗin nan zai nisantu?
Na'am. Na'am. Ba zai nisanta ba.
Imam Ali yake in ka akhlaq menene? Yace abu uku ne: ka nisanci haram, ka nemi halal, ka kyautata ma iyalinka.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ba wai ka sauke wajibi ba, la, wannan wajibi ne.
La, yanzu ka kyautata musu ne, ba sun kyautata musu ne.
Ka kyautata musu mana. Yawa, in ya kamata a kai shi makarantar da a shekara za ka biya 100,000 misali.
Mhm.
Bari mu yi lissafi da dala, tunda in na ce 100,000 wani zai ce naira, saifa, menene. Kila akwai gurin da za ka biya dala 100, dala 100.
Dala ta Amerika ba ta Nijar ba.
Dala ta Amerika, yawa, dala za ka biya dala 100.
Na'am. Eh, na'am.
Amma kuma za ka iya kai shi makarantar da ta fi wannan da za ka biya dala 200, kuma kana da hali, ba a ce wai baka da hali.
Sosai akwai wadata.
La, akwai wadatar da za ka kai shi ta dala 200.
Mhm.
Imam Ali ya ce in ka kai shi ta 200 kana cikin masu akhlaq.
Sosai.
Ba wai yana cewa ba za ka iya ba ka yi. La, wannan kuma ba addini ba ne.
Mhm.
Ka ɗaukan makanka abin da ba za ka iya ba. La, za ka iya ɗin.
Sosai.
Imam Ali yake cewa akhlaq nawa ne? Ya ce abu uku ne. Ka nisanci haramun, ka je ka nemi halaliya, ka kyautata ma iyali. In ka yi haka kai mai akhlaq ne.
To Allah ta'ala ya ba mu.
Zai yi kai akhlaq baka neman halal amma hanga Imam Ali?
Ba ba bai yiwa.
La, ba zai yi ba. Zai yi kai akhlaq baka kyautata ma iyalinka? Da wallahi ba ga wannan wa'azin da za a yi na akhlaq, wanda bai neman halal wala ba zai iya yi ba, Malam Mustafa.
Babu. Bai iya yin shi gaskiya.
Wannan yasa kuma zaka ga aikace yi ba yi.
A aikace ana fama. Allah ta'ala ya tausaya mana malam, muna godiya sosai. Ana ce mana lokaci ya yi halin shi.
Yawwa, wallahi su yi haƙuri, wallahi baya da sauƙi mutum ya akhlaq bai neman halal, baya da sauƙi malam.
Sa'abu jidda.
Ban ce mustahili ba ne, amma baya da sauƙi.
Allah ya To Allah ya kama mana.
Allahumma.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.